To fa, babbar magana. A karo na biyu Rahama Sadau ta ƙara jawo wa kanta cece-kuce a kan fitowa a cikin wani fim ɗin Indiya da ta yi a wannan shekarar da muke ciki. Kamar yadda yanzu haka sun fara ɗaukar wannan wani sabon fim ɗin a ƙasar Indiya. Kamar yadda ka sani, a kwanakin baya ta fito a cikin wani fim ɗin Indiya wanda mutane da yawa sun nuna farin cikinsu da ta fito a cikin fim ɗin. Haka zalika ta karɓi lambar yabo a gurin mutane. Amma a wannan karan, ganin yadda ta yi shiga da kuma yadda take yi a cikinsu ya sa mutane da yawa suka fara cece-kuce a kai, domin za mu saka muku bidiyon ku kalla ku ga abin da ya faru. Amma kafin nan, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. A karo na biyu Rahama Sadau ta sake fitowa a cikin wani fim ɗin Indiya, kamar yadda a yanzu haka hakan ya jawo mata cece-kuce a kafofin sada zumunta. Duba da irin bidiyon da ta bayyana a shafinta na Instagram, kamar yadda ta yi wata shiga wacce bata dace ba a matsayinta na Bahaushiya da kuma Musulma. Kuma duk cikin nan idan za ka duba ka gani, za ta iya yiwuwa ita kaɗai ce Musulma, dukansu babu Musulmi a cikinsu. Amma kuma ka san cewa a yanzu haka ita tana 'yar Hausawa kuma tana Musulma, bai kamata ta ringa yin shigar da take ba. Kamar yadda a yanzu haka dalilin hakan nesa wasu da yawa ba sa goyon bayan cewa ta ci gaba da fitowa a cikin fina-finan Indiya, domin kuwa halayyarsu daban, halayyarmu daban. Domin kuwa mafi akasari za a ga cewa su a fim ɗinsu za ka ga namiji ya rungumi mace ba komai ba ne ba, amma mu nan a al'adarmu bai dace ba, haka zalika a Musulunci ma bai dace ba, hakan haramun ne. Kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa kuma suna mata fatan alkhairi akan ci gaban da ta samu na barin masana'antar Kannywood ta koma Indiya take gudanar da fina-finanta. A yanzu haka, mai sauraro, mutane da yawa suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin, kamar yadda yanzu haka wasu da yawa suna fatan shiriya ga Rahama Sadau ɗin, wasu kuma da yawa suna fatan cewa Allah ya sa idan alkhairi ne fim ɗin Indiyan ta ci gaba, idan ba alkhairi ba ne ba Allah ya kawo sanadiyyar da za ta daina. A yanzu haka dai kowa da irin albarkacin bakinsa da yake tonawa, domin kuwa wasu da yawa a yanzu haka sun fi magana akan cewa ƙara ta bar fim ɗin Indiya ta dawo masana'antar Kannywood ta ci gaba da fim ɗinta, dama a nan aka santa. Sai dai kuma mai sauraro, ka san cewa wannan ba ƙaramin ci gaba Rahama Sadau ɗin ta samu ba, kuma ta kafa wani babban tarihi a masana'antar Kannywood, domin babu wata jaruma mace da ta taɓa zuwa ta fito a fina-finan Indiya kuma ta haɗu da jarumi babba a cikin fim ɗin Indiya face Rahama Sadau. Ita ce ta fara yin wannan abun, kuma a yanzu haka ita ce ta kafa wannan babban tarihin wanda a yanzu haka ba za a taɓa mantawa da shi ba a masana'antar Kannywood gaba ɗaya. A yanzu haka mutane da yawa suna fatan alkhairi akan nasarar da Rahama Sadau ta samu, domin a yanzu haka ita ce mace ta farko a masana'antar Kannywood wacce ta samu wannan nasarar, kuma Allah ya ba ta nasara ta shiga ƙasar Indiya har ma ta fito a cikin fina-finai. A yanzu haka, mai sauraro, mu ma babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya sa albarka a cikin lamarin, kuma Allah ya kau da masifa, kuma ya kawo abin da ba zai kawo mata cece-kuce ba. To mai sauraro, mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon akan abin da yake faruwa. Kai me za ka iya cewa Rahama Sadau? Wacce addu'a za ka yi mata ko kuma wacce shawara za ka ba ta akan fitowar da za ta fara yi a cikin fina-finai, ko kuma mu ce fitowar da take a cikin fina-finan Indiya? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka.